To masu sauraro, taku ana yi ce ta dawo muku da ci gaban littafin na Miwa Smith kashi na 12. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Kuka sosai Maryam da Aisha ke yi, nan ne ko miƙewa ta yi cikin ɗimaucewa kamar wace hankali ya bar jikinta za ta fita. Da ƙarfi cikin tarin ya ce, "Nanne, ki yi haƙuri, za ki rabu da ni. Nanne, ki kalli Rabi a madadina." Baba Bello ne ya matso shi cikin ƙarfin hali da jarumta irin ta maza, sai kai yake juyawa yana cije leɓe ya ce, "Ahmad, na yafe ma duniya da lahira. Ubangiji ya maka raya, Allah ya sada ka da mala'ikun rahama." Ahmadu cikin cijewar voice ya ringa maimaita mai "La ilaha illallahu Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam." Cikin sanyi ya karɓi kalmar shahadar da mahaifin shi ke mai. Abba da yake durƙushe da shi kanshi akan cinyar shi, da ƙarfi ya rungumo shi gami da runtse idanun shi yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali Yusuf ya ji hannun Ahmad ya saki nashi. Cikin zaro ido ya kalli fuskar, ido cikin ido suka yi. Murmushi Ahmad ɗin yayi cikin sanyi ya ce, "Biyayi, ga amanar Aisha." Sai kuma ya ɗaura da kalmar shahada. Idon shi suka koma suka kafe, murmushin da yayi yana kan fuskarsa. Dr. Umar haɗin ya ringa mai mata kullu nafsin za'iqatul maut. Ninni da ke gefe cikin gigita ta ce, "Shikenan Ahmad, kai ma ka bi 'yan uwanka. Ahmad na rabu da kai." Sai kuma ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Gaba ɗaya ɗakin ya ruɗe, hatta Abba kuka yake sosai rungume da gawar Ahmad ɗin. Adam kam tuni ya faɗa kan Yusuf cikin riƙe hannun shi yana, "Shikenan Yusuf, Ahmad ya tafi ya bar mu. Yusuf, mun rasa Ahmad. Shikenan yanzu daga ni sai kai Yusuf, Ahmad ya tafi ya bar mu." Maryam kam da Aisha ƙanƙame gawar suka yi, cikin firgici da ruɗani suke kuka kamar ransu zai fita. Baba Bello ne da Dr. Umar da su ne suka samu ɗan ƙarfin jikin miƙewa. Baba Bello kam Ninni ya kamo ya rungume, cikin rawar murya ya ce, "Haba Ruƙayyatu, kar ki bi Ahmad da kuka mana. Shin baki ga rahama da Allah ya mishi ba? Cikawa fa yayi da kalmar shahada." Allah sarki Ninni, sai fafatawa ta yi jikin ta faɗa jikin mijinta ta ringa kuka mai ban tausayi. Cikin kuka Abubakar ya riƙo hannun Maryam da Aisha da nufin ya ja su su fita. Da ƙarfi Maryam ta faɗa ƙirjin shi cikin kuka ta ce, "Ya Abubakar, da gaske Ahmad ya rasu? Na rasa ya Ahmad." Kai ya ringa juya mata, ya zub da ƙwalla, ya ja ta suka fita. Ummi ce ta matso cikin kuka ta sa hannu ta rufe mai idon shi. Su Usman da Rabi'u kam da Abdul dama tuni suka koma falo, kuka suke kamar yara. Ummi ce ta miƙe gami da kama hannun Aisha da nufin su fita. Tana janta sai gani tayi ta yi yiwu, sai faɗawa kan Yusuf ta yi a sume. Cikin firgita Ummi ta ringa kiranta tana jijjiga ta, amma ina. Goggo Aisha ce ta yi tunanin ɗebo ruwa ana ɗan shafa mata fuska, amma ina, ko motsi ba ta iya yi. Ɗimaucewa da firgici da tsoro mai matuƙar tsanani su suka sauka kan rayuwar Yusuf, inda ya zama tamkar mai ciwon mantuwa. Lallai kuka ma rahama ne, shi kam Yusuf yau yake buƙatar kuka a rayuwarsa, kuma a yau kuka ya mai tsada. Zuciyarsa ta kasa tuno komai, ƙwaƙwalwarsa kuma gaba ɗaya ta tsaya ba ta aiki, kanshi da jikin shi duk jinsu a juye yake. Ido kawai Yusuf ke bin su da shi, sai idanuwansa hannuwansa da ya sa ya damƙe hannun Ahmad da su Ummi yake kallo. Cikin zare idon fuskar Aisha ya bi da idanuwan shi cikin yanayin rashin sanin abin da yake yi. Haidar ne ya zo ya cicciɓi Aisha ya yi ɗakin Ummi da ita kamar gawa. Yusuf kam yana zaune a gun riƙe da hannun gawar. Dr. Umar ya ja Abba suka fita tare. Fuskar Ahmad ɗin ya zuba wa ido, sai ya juya ya kalli Adam da ke durƙushe a gefen shi yana ta kuka. A haka har zuwa tsawon wani lokaci. Allahu Akbar. Labarin rasuwar Ahmad ta kasance tamkar saukan aradu a zukatan 'yan uwa da abokan arziki. Labari ya zama tamkar saukan ƙanƙara ne a jikin mutane. Kafin wani lokaci gida ya cika tab da 'yan uwa da maƙota da abokanansu. Baba Ahmadu ne da Dr. Umar suka shigo ɗaukar gawan don a je a yi wa gawar wanka, a yi mata sutura, a kai ta makwancinta. Cikin tsoro Baba Ahmadu ya ɗago yana kallon yadda Dr. Umar ke ta yin ƙoƙarin cire hannun Ahmad cikin na Yusuf, amma Allah sarki rayuwa ɗan Adam dan mutuwa. Ni ma kaina Aisha na shaida rasuwar Ahmad ta zame min fami a zuciyata. Ta fama min rasuwar 'yan uwana, shi yasa wallahi ba zan iya ci gaba da karanta muku ba. Amma gaskiya ba ku kyauta min ba.
Jan hannun Yusuf ɗin yake yi yana ƙoƙarin rabewa a na Ahmad ɗin. Shi kuma Yusuf sai damƙe hannun yake yi yana mai zuba musu ido kamar zautacce. A hankali Dr. Umar ya zauna kusa da shi cikin tausasa zuciyarsa ya ce, Yusuf, saki hannun Ahmad, ka je ka sake shi a yanzu, ba wani gata ko alfarma da za mu yi mishi sama da mu kai shi cikin kabarin shi. Bai yi magana ba kuma bai sake shi ba, sai zuciyarsa da ta ringa bugawa da ƙarfi ƙarfi. Hannun nashi ya jawo ya dawo kan gawar, ya sa yatsun shi ya ringa buɗe tafin hannun da Yusuf ya damƙe. Shi kam Yusuf kallon shi kawai yake so yake yi ya ji shi ma a mace ko zai ji wani abu a ran shi, ji yake dama haukacewa yayi. A hankali zuciyarsa ta fara tuno mai abin da kalaman Baba Umar ke nufi. A take kuma sai jikin shi ya ringa karkarwa. A haka suka samu suka ɗauki gawar cikin kuka. Adam ya bi bayan su. Shi kam Yusuf a wurin ya zauna kamar dasa shi aka yi a gurin. A can kuma aka yi wa gawar duk abin da ya kamata. Kafin ma gari ya waye an yi komai an gama. Washe gari da safe wannan labari ya iske Anty Sadiya, duk da mijinta ya ji da shi aka yi komai, amma ya rasa ta ina zai fara kawo mata wannan zance. Sai da safen ya ce ta shirya su je gida su gaida su. A mota ta kalli mijinta cikin sanyi ta ce, Abban Yumin. Na'am, ya amsa mata cikin sanyi, sai kuma ta yi shiru gami da dafe ƙirjinta. Hannuwan shi ya sa ya kamo nata ya ce, kin kira ni kin kuma yi shiru. Kai ta damƙo ta kalle shi cikin rawar murya da alamar kuka za ta yi ta ce, Abban Yumin, zuciyata na tsinkewa, tsoro nake ji, ban san me yasa ba, tun jiya nake jin faɗuwar gaba. A hankali ya jawo ta ya manna ta a jikin shi cikin fargaba ya ce, ki ringa addu'a ki kuma kasance mai yarda da ƙaddara. Daidai nan ya yi fakin a farfajiyar gidan nasa. A hankali ta zame jikinta ta fito. Cikin tsoro da firgita ta buɗe idanuwanta da kyau, ganin gaba ɗaya harabar gidan a cike yake da mutane. A take ƙafarta ta fara rawa, cikin tsoro ta juya gare shi tana, Abban Yumi, me ya faru? Me kake ɓoye min? Hannuwan shi ta riƙe tana jijjiga gawa da ƙarfi tana, ka faɗa min ina Abba, ban gan shi ba a nan. Allah sarki, ita sam bata kai tunani ta kan ƙaninta ne ya rasu ba. Rabi'u da ke gefe ne ya saurin isowa gare ta, durƙushewa ya a gabanta a cikin kuka ya ce, Anty Sadiya, ya Ahmad ya tafi, ya Ahmad ya tafi ya bar mu. Ido ta zaro cikin tsoro, sai kuma ta yi cikin gida kai tsaye ɗakin nan ne ta nufa. Can ta hango Ummi, da sauri ta je gabanta ta faɗa cikin kuka ta ce, Ummi, me nake ji? Ummi, me ya samu ɗan uwana? Wayyo Allah, wayyo Allah ɗan uwana, wayyo ni na, wayyo cikina. Ummi, shikenan na rasa ɗan uwa. Adam ne ya kamo hannuwanta cikin kuka ya ce, Anty Sadiya, mun rasa Ahmad. Anty Sadiya, Ahmad ya tafi ya bar mu. Gaba ɗaya suka ruɗe falon kai ka ce. Ta tashi ita ma cikin kuka ta kamo hannun Sadiya da Adam ta yi cikin ɗaki da su. Suna shiga Sadiya ta hango Yusuf wanda tun jiyan bai tashi a wurin ba sai sallar asuba da ya tashi yayi. Da taimakon Haidar tana shi da taimakon Haidar shi ga Nini a gefen shi tana riƙe da hannuwan shi tana faɗin, haba Yusuf, ka yi magana mana. Yusuf, ka tashi ka je gun baƙin da suka zo yi maka gaisuwa. Haba Yusuf, fushi kake da yin Ubangiji ne? Shin a ce ba za ka rungumi ƙaddara ba Yusufa? Mu fa musulmai ne. Shi kam Yusuf ido ya zuba wa Anty Sadiya, ita kuma gaban shi ta zo ta durƙusa ta kama hannuwan shi ta kifa kanta kan ƙirjin shi ta saki wani kuka mai ban tausayi, tana kuka tana faɗin, Yusuf, ya zamu yi? Allah shi ya bamu Ahmad kuma shi ya ɗauke shi. Dama kullum haka Ahmad ke gaya min, ai wanda ya baku ni ya fi ku sona. Anty Sadiya, ki daina damuwa da halin da nake ciki. Ashe Ahmad duk maganganun da yake ji wasiya ce. A hankali ya ɗaura nashi kan kafaɗarta, ya sa hannuwan shi ya riƙe nata, sai ya kuma ƙura mata ido yana jujjuya kai. A hankali ta ce, Yusuf, ka yi min magana mana ko zan ji sanyi a raina. Dama kullum Ahmad ce min yake ko ya mutu kar na damu, ga ka ga Adam da Abubakar, duk abin da nake so za ku min. Kai ta juya cikin kuka ta ce, Ummi, ina Abba? Ummi, a wanne hali Abba yake? Cikin dusashewar murya ta ce, Sadiya, Abba tun a daren jiya ya tafi Abuja shi da Haidar, kuma yau ɗin nan za su wuce India. A ɗan tsorace ta ce, Ummi, Abba ne ba lafiya ko? Eh Sadiya, abban ku baya cikin hayyacinsa, hawan jininsa ne ya tashi. Sai hawayen da ke bin fuskarta. Adam ne ya kalle ta cikin sanyi ya ce, Anty Sadiya, ko za ki zo ki je ɗakin Ummi ki zauna da su Maryam da Aisha da Amira, suna can sai kuka suke ba mai rarrashin wani. Cikin sanyin jiki ta rufe ɗakin Ummi. Ayya, Maryam da Aisha suna zaune tun jiya da Aisha ta farfaɗo suke ta kuka.
Abin tausayi Aisha abin ya haɗu mata jiya. Ta san ba Ummi ba ce mahaifiyarta, kuma a jiya ta rasa Ya Ahmad ɗinta, kuma a jiya ta san mahaifiyar tata ta rasu a lokacin haihuwarta. Gadon Sadiya ya sa ta faɗa jikinta, ta yi ta wani sabon kuka, ta rungume ta. Nan suka yi ta kukansu, da ƙyar dai suka samu suka tsagaita da kukan. Rayuwar gidan ya canza musu, gidan ya koma tamkar ba kowa sai masu zuwa gaida su. Da zarar baƙin sun tafi kuma to shikenan gidan ya yi shiru. Rayuwar Yusuf ta sauya ta koma abin tausayi, baya magana da kowa, komai za a ce mai da kai ko ido yake bada amsa. Duk masifar nan na Yusuf da bala'i da miskilanci yanzu babu su. Ya koma abin tausayi, baya iya magana biye lafiyayyu, komai ya riga da ya gama sauyawa. Aisha kam ko yaushe sai ta shiga toilet ta yi ta kukanta sai fuska ta kumbura. Maryam kuma yanzu ba ta iya kukan, ya riga da zuciyarta ta bushe. Yau ne aka yi sadakan bakwai, gaba ɗaya baƙi sun watse, su Baffa Yaya ne kaɗai suka rage ba su tafi ba. Yau kwana 10 da rasuwar, kuma yau ne su Baffa Yaya za su koma. Shi yasa da safe ya tara zuriyar tasa, bayan ya gama musu nasiha ya kalli Yusuf da Adam ya ce, "Duda bi." Na'am, ya amsa cikin sanyi. Ido ya zuba mai cikin tausaya ya ce, "Yanzu me kake yi a ƙasar nan?" Kai ya sunkuyar gami da cizon lips ɗin shi ya ce, "Me zan yi kuma a ƙasar nan? Ba ni da abin da zan yi." "To ka shirya kai da matarka ku koma, ka je ka ci gaba da karatunka." Aisha da ke takure a jikin Nanny cikin kuka ta ce, "Don Allah Baffa Yaya ku bar ni, ni bana son komawa can." "To me zaki zauna ke a nan ɗin?" "Ni dai ban son komawa can ne," ta ba shi amsa cikin kuka. Shi dai Yusuf shiru ya yi don yanzu ƙwaƙwalwarsa ba ta fiye gane me ake yi ba. Haka kuwa aka yi ran da aka yi kwana 15 da rasuwar. A ranar Baba Bello ya kammala wa su Yusuf shirin tafiyarsu, a kuma ranar jirginsu ta tashi. A hankali suke fitowa daga falon suna zuwa harabar gidan bayan su Rabi'u sun gama sa musu kayansu a boot. Cikin sanyi Yusuf ya je ya durƙusa gaban Baba Bello, murya na rawa ya ce, "Baba, zan tafi." Kanshi ya dafa cikin ƙarfafa mai gwiwa ya ce, "Allah ya kai ku lafiya." "Amin," ya ce gami da miƙewa ya je gaban Nene, ita ma ta mai addu'a. A hankali ya ƙarasa gaban umminsa ya durƙusa gwiwa bibbiyu ya ce, "Ummi, zan tafi, amma ba zan sake zuwa ƙasar nan da wuri ba." Cikin ajiyar zuciya ta kamo shi ta tsaida shi, a hankali ta ja hannun Aisha ta sa mai cikin nasa ta ce, "To ga amanar da ɗan uwanka ya baka. Yana cikin kabarin shi, mu kuwa mu ne masu ganin irin yadda za ka riƙe amanar da ya baka a daidai lokacin da ransa yake fita a cikin shi." Hannu ya sa ya kamo na Aisha ya juya cikin rashin sanin me zai yi ya ja ta. Suka ƙarasa gaban Adam ya rungume juna suka yi musabaha. Ya kalle shi cikin sanyi ya ce, "Biyayi, Allah ya sada mu da alkhairi." "Amin," ya ce daidai lokacin da suka shiga mota. Usman ne da Rabi'u suka kai su airport. Ƙarfe 3:37 jirgin su ya tashi. Cikin jirgi Yusuf ya zauna kan kujerarsa ta namba 24, yayin da Aisha kuma nata namba 23 ne. Nata kujerar ita ce kusa da windon jirgi. A hankali Yusuf yake takawa har ya isa wurin zaman nasu. Jiki a sanye ya zauna game da yin tagumi da hannuwan shi ɗaya ya sada kanshi ƙasa. Bai tuno komai sai ran da suka dawo India a lokacin da suka kammala. A wannan jirgi suka dawo, a waɗannan kujerun suka zauna. Inda yake zaune a nan ya zauna a wannan lokacin, na gefen shi kuma biyayin shi ne. A hankali ya zuba wa seat ɗin ido, zuciyarsa na suya, sai cije leɓensa yake saboda kuka yake son yi amma kuma ya kasa samun kuka. Yana cikin wannan hali ya ji abu na ɗiga kan wuyan shi, hannuwan shi ya sa ya shafo wurin, kamar ruwa ya ji. Kai ya ɗago ya zuba wa Aisha da ke tsaye gefen shi dafe da kujerar shi hawaye. Wannan na karon wancan, kallon ta yayi cikin sha'awa, a ran shi yake cewa, "Kin ji daɗi da kika samu kina kuka kina zub da ƙwalla, na san ko ba komai zaki ji sauƙi a ranki." Sanarwar da ake na kowa ya koma gun zamansa jirgi zai tashi shine ya dawo da shi daga tunanin da yake yi. Ido ya sake zuba mata, a hankali ya ɗago hannuwan shi ya kamo nata ya jawo ta gami da ɗan jan numfashi da don ta samu gun wucewa. Kan seat ɗin gefen shi ya ja hannuwanta ya zaunar da ita. Ita kan Aisha ido cike da ƙwalla ta bi fuskar shi da kallo. Lokaci guda kuma ta tuno lokacin da za su tafi wancan karon da ta tsaya a kan shi haka tana kuka. Cikin masifa ya rinƙa surfa mata bala'i har ya yarfa mata mari yana, "Mayya kawai, kin wani tasa mutane a gaba kina kuka. To kanki zaki ci ai tun da kika yi kuskuren yadda kika biyo ni, to wallahi baƙin jaki sai ya fi ki jin daɗi." Cikin tsawa ya jawo ta ya tura ta a wancan lokacin. Tana cikin tunani ta ji shi cikin wani irin voice ya ce, Ki ja bel ɗin nan ki saka. Kai ta sunkuyar cikin zub da ƙwalla. A hankali jirgin ya ringa ƙugi da ɗan diri. Cikin tafiya a hankali ya ringa ɗan tashi sama. A hankali Yusuf ya maida kanshi cikin seat ɗin, ya lumshe idanuwan shi, jikin shi wani irin azaba a karo na farko da ya ji yana ƙaunar barin ƙasarsa ta haihuwa. A karo na farko da ya ji ya ƙagu ya daina shaƙar iskar ƙasar. A ranshi yake ji, to me ya rage masa a ƙasar nan? Babu, ya faɗa a bayyane gami da buɗe idanuwan shi da jin zafi a ranshi. Ita kam Aisha ta window take yi wa ƙasar ta wani irin kallo. Da jirgin ya gama tashi sama, ta kifa kanta jikin window ta saki kuka mai ban tausayi. Ido ya zuba mata gami da jinjina kai. A ranshi ko cewa yayi, kuka ma rahama ne, ba zan hana ki ba. A haka cikin kuka bacci ya ɗebe ta, yayin da shi kuma sai ajiyar zuciya da yake ta yi. Ƙarfe 9 daidai agogon Najeriya, daidai da ƙarfe 11 a Saudiya, jirgin su ta yi landing cikin birnin Madina. A hankali fasinjoji suka ringa fita. Ido Yusuf ya rufe a sannu kuma ya buɗe su kan fuskar amanar Ahmad ɗin shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Ke, ke, tashi, mun iso." Kamar a mafarki ta ji muryar shi. Sai kuma ta ji tsoro don tuna wancan zuwan nasu inda ya ringa zuba mata mari. Cikin fushi ya ce, "Ko ki taso ko na tafi na barki. Bira alaƙaƙai kawai. Banza mayya a wancan lokacin." A hankali ya katse mata tunani da take, muryar shi ta kuma ji. Cikin ɗan kauri ya ce, "Ke, ina magana kin yi shiru." A hankali ta miƙe ta bi bayan shi har inda aka yi parking ɗin motoci don masu tafiya. Wani ma'aikaci na biye da su riƙe da jakarsa har zuwa gun motar suka shiga suka tafi. A daidai harabar wani ƙaton gida mai kama da ma'aikata, fat-fat sun kusa bakwai a bakin ƙofar su direba ya tsaya daidai bakin ƙofar shiga. Suna fita ya ja motarsa ya tafi. Jakarta ya zuba wa ido cikin rashin ran shi, ya san ba za ta iya ɗagawa ba, amma kuma shi ma ga nashi. Sai kuma ya kalli inda take ta tsaya, sai rawan sanyi take don daga dukkan alamu an yi ruwan sama ne ya ɗauke, sai walƙiya ake da iska mai sanyi da take kaɗawa. Hannu ya sa ya ɗauki jakar tata, ya sa ƙafa ya tura mata nasa, ya juya ya yi gaba a hankali ta bi bayan shi. A falo ya ajiye mata nata, ya karɓi tasa, ya juya ya yi cikin ɗakin don corridor zai sada shi da falon shi. Yana shiga ya faɗa kan three-seater cikin yanayin shi da ya fi kama da maraya. Ido ya rumshe ba tare da ya yi bacci ba, zafi yake ji sosai a rayuwarsa. A hankali ya ɗago phone ɗin shi, Ninni ya kira. Tana ɗagawa ta ce, "Yusuf, kun iso ko?" "Eh," ya ce mata gami da cewa, "Ki gaida Babba, sai da safe." "To, Allah ya kai mu alkhairi. Allah ya ba mu alkhairi," ta ce gami da katse wayar. Shi kuwa a ran shi gefen gefen ya kashe wayan nashi ya yi gaba da ita. Ita kuwa Aisha da ƙyar ta ja jikinta ta tafi bedroom ɗinta. Kan gado ta faɗa cikin kuka, haka a ranar ta kwana kuka. Shi kuwa Yusuf kukan ya nema ya rasa, shi yasa ya tashi cikin rawar jiki ya je ya alwala, ya zo ya ringa nafilfili. Idan ya yi sujjada ba abin da yake sai nema wa ɗan uwan shi gafara. Washe gari da safe abokan Yusuf Laraba suka ringa zuwa mai ta'aziyya. Da dama daga cikin sun san Ahmad, wasu sun san kuma in sun zo kuka suka yi kamar za su suma. Akwai wasu abokansu su biyu, Suleiman da Bashir, wanda tare suka yi karatu a inda kuma su ma yanzu suna Jami'atul Madina ne suna ƙara ilimi. Bashir ɗan Katsina ne kuma tare da matarsa suka zo mai suna Zakiya. Tunda suka zo Suleiman yake kuka kamar mace don shi ya shaƙu da Ahmad sosai, kusan halinsu iri ɗaya. Bashir ne ya ringa ɗan bashi baki yayin da shi ma yake ta sharar ƙwalla. Shi kam Yusuf sai cije leɓe da yake yi. Cikin daburcewa murya ya ce, "Zakiya, ki isa gun ƙaunar Ahmad, tana ciki, ku gaisa." "To," ta ce mai gami da miƙewa ta yi can ɗin. A hankali ta yi sallama cikin falo, ba kowa. Ido ta buɗe cikin zubar hawaye tana kallon falon. A shirye yake tsaf, ba datti ko kaɗan. Komai na falon fari ne da ja, gashi labulayen suna da haske, shi yasa sai falon yayi duhu kamar dare. Sallama ta kuma yi gami da zuwa cikin ginin, ta kunna wutan tsakiyar falon, ba kowa. Har ta juya za ta fita sai kuma ta ji sautin kuka a can bedroom ɗin. Juyawa ta yi ta shiga ɗakin. Kan gado ta hango ta ta yi rubda ciki sai kuka take yi tana yi, "Ayya ya Ahmad, yanzu mun rabu kenan, ba zan kuma ganin ka ba." Zuwa ta yi ta zauna gefenta cikin sanyin murya da ƙoƙarin danne nata kukan ta ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ki daina bin ɗan uwanki da kuka, ki yi ta masa addu'a."
Shi ya fi buƙata a gare ku, ba hawayenki ba. Ɗagowa ta yi tana kallon ta cikin rashin sani. Fahimtar hakan da Zakiya ta yi shi yasa ta kamo hannuwanta ta ce, "Ni sunana Zakiya, ni matar abokin Yusuf ne, sunan mijina Bashir. Mu ma muna ƙasar nan, muna tare tare muke da mijina, yana can gun Yusuf ɗin ne." Allah sarki Aisha, rashin ɗan uwa shi yasa a take ta ji Zakiya tamkar Maryam da Amira. Cikin hawaye ta ce, "Kin san ya Ahmad ɗina ko?" "Eh, na san shi Aisha." "Ayya, to shine fa ya rasu." "Eh, na sani Aisha, ki bar kukan dan Allah, wallahi ni ma zaki sa ni kuka." Kai ta jinjina gami da share hawayen ta tace, "Ni ma ban son yi mishi kukan, kasawa nake, in ban yi kukan ban ji nake kamar zan mutu." Cikin tausayawa ta ce, "Ki ringa addu'a kin ji ko Aisha?" To ta ce cikin goge ƙwalla. Haka dai Zakiya ta yi ta rarrashinta har ta samu ta jawo ta suka shiga kicin suka ɗan yi girki mai ɗan sauƙi, don dama ba abin da babu a cikin kicin ɗin. Ita da ta ɗauka ta kai su Yusuf tea. Juyawa za ta tafi, Bashir ya ce, "In kin gama ki zo mu tafi." To ta ce cikin sanyi don tana jin tausayin yadda Yusuf da Aisha za su kasance su kaɗai. To masu sauraro, a nan zan dakata saboda ƙarancin lokaci. Kar ku manta ku ringa danna mana subscribe da ƙararrawa a tashar mu ta Daula TV. Mu haɗu a kashi na 13. Taku a nan.